Ana gayyatar mutane da dama domin su zo su yi amfani da Bitcoin Cash. Kai ma da ke za ku iya shiga wannan tsarin na onboarding ɗin mutane a wannan tafiyar na Bitcoin Cash. Me kake buƙata domin ka yi onboarding ɗin wani ɗan uwanka, maƙwabcinka, domin shi ma ya zo a yi harkar Bitcoin Cash da shi? Na farko shine ka sa shi ya yi downloading ɗin wallet ɗin Bitcoin Cash. Ɗaya daga cikin dukkanin wallet ɗin da ake da su na Bitcoin Cash. Walau wallet na Flowee, wallet na Petaca, wallet na Zapit, wallet na Bitcoin.com ko na Shalin ko ma Electron ɗin, duk wani wallet na Bitcoin Cash. Bayan ka sa shi ya yi downloading ɗin wallet na Bitcoin Cash, ka kuma sa shi ya iya samar da Bitcoin Cash ɗin shi ya aje a wallet ɗin shi. Ko kuma ka sa shi ya fara amfani da Bitcoin Cash wajen saya da kuma sayarwa a yanar gizo. In ka yi wannan, lalle ka yi onboarding ɗin mutum a Bitcoin Cash, kuma kai ma ka ba da naka gudumawar a tafiyan Bitcoin Cash. Kuma tabbas in dai ka ci gaba da yin wannan, to fa wani abu ne mai muhimmanci. Wannan kuma ke nuna cewa irin ƙauna da kuma soyayya da kake nuna wa Bitcoin Cash. Akwai mutane da dama da suka gudanar da Bitcoin Cash onboarding wanda suka samo mutane da dama suka shiga Bitcoin Cash. Lokaci ne yanzu da ya kamata mu tashi mu samar da mutane da yawa da za su yi adopting ɗin wannan abin da ya shafi cryptocurrency da ma blockchain gabaki ɗaya, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kai da ni da ke duka mu haɗa hannu da ƙarfe mu yi onboarding ɗin mutane da dama su fahimci Bitcoin Cash, domin wannan tafiya ne wanda zai ba su freedom a abin da ya shafi finance ɗinsu gabaki ɗaya. Mun gode.